A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, an ci gaba da samun bambancin ra'ayoyin siyasa wanda ke ci gaba da zama babban ƙalubale ga wasu ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu. Rahotanni na nuna cewa tsarin siyasan na shafar walwala da ci gaban aikinsu. Tun bayan da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sauya sheka daga jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyyar APC, wasu ma'aikatan sun fara kokawa kan barazanar da suke fuskanta saboda ra'ayinsu a siyasa bisa zaɓinsu na ƙin bin gwamnan jihar inda ya koma. Wasu ma'aikatan sun bayyana cewa ra'ayin siyasa ko alaka da wasu jam'iyyu na iya sa a sauya musu wurin aiki ba tare da dalili ba. Masu sharhi kan harkokin aiki dai na ci gaba da cewa irin wannan yanayi na iya rage kwazon ma'aikata tare da janyo koma baya ga ingancin ayyukan gwamnati, wanda hakan ke shafar aiwatar da shirye-shiryen ci gaban ƙasa da kuma bunƙasar tattalin arziki. Haka kuma masana harkokin tattalin arziki na nuni cewa rashin daidaituwa a mu'amalar aiki bisa ra'ayin siyasa na iya haifar da rashin adalci a wuraren aiki da kuma hana ƙwararru damar bayar da gudunmawarsu yadda ya kamata. Wasu ƙungiyoyin fararen hula sun yi kira ga hukumomin jihar da su tabbatar da cewa tsarin aikin ya kasance bisa ƙwarewa, nagarta da kuma cancanta ba tare da la'akari da ra'ayin siyasa ba, domin tabbatar da adalci da ma inganta ayyukan gwamnati. Zuwa yanzu dai babu wata martani daga hukumomi a jihar Kano na musanta ko tabbatar da wannan ƙorafi. A halin yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa kan hanyoyin da za a bi domin rage tasirin siyasa a wuraren aiki tare da ƙarfafa tsarin da zai baiwa ma'aikata ƙwarin gwiwa da kariya a ayyukansu. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.